بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 30 ga Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 153. Kamar yadda aka saba, akwai taimakon Sautul Haq na kwamitin Sautul Haq da akan nema lokaci bayan lokaci. To wannan satin da kuma sati mai zuwa shine za a karɓi wannan taimako, kuma da alama dai sai an ƙara wa zaburar da mutane. In kuma ana son sautin yayi kurum, to shikenan sai a daina jinsa. Ya kamata 'yan uwa a san cewa a tijara ake yi tare da Allah, kasuwanci kake yi tare da Allah. Saboda haka bai kamata ka bari hannun jarinka yana ƙasa ba. Ya kamata ka riƙa haɓaka hannun jarinka. A duk wani aiki da kai na alkhairi, ko mun kankantarsa, za ka gan shi. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara. Duk kankantarsa kakkare na shi. Annabi yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kakkare na aikin alkhairi ko ya yake. Saboda haka 'yan uwa za a ci gaba da taimakawa, saboda abin da ake yi na ilmantar da al'umma, wasu waɗanda suke nesa da waɗanda ba za su iya zuwa ba kuma suna so su saurara. Akwai da yawa waɗanda suna sha'awar a ce da su ake karatun nan, amma ba za su iya zuwa ba saboda wani dalili da ba lalle mu faɗe shi ba. To amma ta wannan hanyar sanya karatuttuka da ake yi a kafofin watsa labarai, ta nan suna jin duk abin da ake yi. Saboda haka kaga ashe ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne, ba ƙaramar da'awa bace mutum ya zama da hannunsa da taimakonsa da tallafawarsa aka yi wannan. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humurun na'am. Nabi ya ce Allah ya shiri mutum ɗaya a dalilinka ya fi maka sama da jajayen raƙuma da za a baka ɗaya, in ka sai da shi zaka kuɗance. To amma Allah ya shiri mutum ɗaya ta hannunka ya fi wannan alkhairi, domin wani abu ne da zaka tsinci ladansa, ko kuma ladansa ba zai yanke ba, kuma za ka samu ladansa a lokacin da kake tsananin buƙata. Za mu tashi akan aya ta 210, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam. Shin akwai abin da suke sauraro face Allah ya zo musu a cikin gizagizai, a cikin inuwoyi na gizagizai, wal mala'ikatu da mala'iku, wa qudiya al'amru, kuma aka zartar da al'amari, wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne ake mai da al'amura. A hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi yana cewa yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum 40 sanatan shakhisatan absaruhum ila as-sama' yanzuruna ila fasl al-qada' fayanzilu Allahu min al-'arshi ila al-kursi fi dhulalin min al-ghamam. Akhrajahu Ibn Abi ad-Dunya fi sifati al-janna وابن نصر المروزي في كتابه تعظيم قدر الصلاة والطبراني في المعجم الكبير. وحسنه الإمام الحافظ الذهبي وصححه الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكي يجمع الله الأولين والآخرين، الله زي تارى متانا فرقو دا متانا قرشي لميقات يوم معلوم، a wannan ranar, a wato a miƙatin wannan rana sananne, ko a lokacin wannan rana sananniya, ita ce ranar alkiyama, 70 sanatan shakhisatan absaruhum, shekara 70 idanunsu suna sama, suna kallon sama, yanzuruna ila fasl qada, suna jiran Allah subhanahu wata'ala ya zo yayi hukunci, kowa ya san nayi. Fa yanzilu Allahu min al'arshi ila al-kursi, sai Allah ya sauko daga al'arshi zuwa kursiyi, fi zulalin min al-ghamam, a cikin inuwowi na gizagizai. Wannan hadisi Abubakar ibn Abi Dunya ya fitar da shi a littafinsa Sifatul Janna, da kuma Muhammad ibn Nasr al-Marwazi a littafinsa Ta'zimu Qadr as-Salah, hakanan al-Imam at-Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir. Sun rawaito wannan hadisi, hadisi ne hasan. Hadisi ne hasan, kuma Sheikh Nasir al-Imam al-Zahabi ya hassana shi, Sheikh Nasiruddin al-Albani kuma ya inganta shi. Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya yana cewa ba komai suke sauraro ba, ba komai suke jira ba, face Allah ya zo musu fi zulalin min al-ghamam, a cikin inuwoyi na gizagizai, wal mala'ikatu, mala'iku su zo, wa qudiya al-amru, anan za a gama komai da komai, a zartar da al'amari, wa ila Allah turja'ul umur, kuma ga Allah abubuwa suke komawa. Wannan wato narko ne mai tsanani, sanan tsoratarwa ce wacce take mai razana zukata. Allah subhanahu wata'ala yana cewa su waɗancan da suke barna a bayan ƙasa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin sifarsu, da waɗanda suke bin hanyoyin shaiɗan, da waɗanda suke jifa da umarnin Allah, babu abin da suke jira face ranar sakamako da Allah subhanahu wata'ala zai wa kowa sakamako akan ayyukansa. Ranar da suke cike da abubuwan ban tsoro, take cike da wahalhalu da tsanani, take cike da abin da yake razana zukata ya girgiza hankula. A ranar ne sakamako mummuna yake tabbata ga maɓarnata waɗanda suka yi rayuwa cikin ɓarna da saɓawa Allah. A wannan ranar ne Allah subhanahu wata'ala zai naɗe ƙasa, yau mai yatsu sama ka tsayi sijilli lil kutub. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai naɗe ƙasa kamar yadda ake naɗe takardu, da ake naɗe, zai naɗe sama kamar yadda ake naɗe takarda. Sannan a wannan rana ne taurari za su tarwatse, su warwatse, sama ta tsatsage, rana ta disashe, haskenta ya tafi, hakanan wata shi ma ya disashe.
A wannan ranar mala'iku za su sauko daga sama su kewaye halittu gaba ɗaya. A wannan rana Allah subhanahu wata'ala zai sauko fi zulalin min al-ghamam, a cikin inuwoyi na gizagizai, domin ya yi hukunci tsakanin bayansa da adalci, ya yi hukunci tsakanin na farko, ya yi hukunci tsakanin na ƙarshe, ya saka ma kowa bisa ga aikin da ya yi. In ya yi aikin alkhairi, ya saka masa da alkhairi ko mafi alkhairin abin da ya yi. In ya yi aiki mara alkhairi, ya yi aiki na sharri, Ubangiji ya saka masa da sharri gwargwadon aikinsa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. A wannan ranar za a yanke hukunci, komai za a gama shi a wannan lokaci, shine wa qudiya al-amr. A lokacin za a zartar da kowane al'amari, komai zai kare a ranar. Dan aljanna ya tafi aljanna, Allah ka sa muna daga ciki. Yan wuta su tafi wuta, Allah ka kiyashe mu. Cewa ila Allah turja'ul umur, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu adh-dhikra. Allah ya ce kalla, hakika idza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka nike ƙasa ta yi lilis, aka yi mata niko, aka nike ta nikewa ta sosai. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka ya zo da mala'iku sahu sahu. Waji a yawma idhin bi jahannam, a wannan rana za a zo da jahannama. A wannan rana mutum zai riƙa tuna abin da ya yi a baya. Wa anna lahu dhikra, ina wannan tunanin zai amfane shi? Tunani ne wanda ba zai amfane shi ba. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Allah ce shin akwai abin da suke jira, suke sauraro, face mala'iku su zo, aw ya'tiya rabbuka, ko Ubangijinka ya zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko wani sashin ayoyin Ubangijinka ya zo. Haka ayoyi sun nuna zuwan Ubangiji madaukakin sarki da zuwan mala'iku da zuwan al'amarinsa. A wannan rana Ubangiji subhanahu wata'ala zai ayye ma'auni, wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah wa la tuzlamu nafsun shay wa la tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce a ranar za mu aje ma'aunai na adalci. A ranar ba wata rai da za a zalunce ta kowane irin abu. Abinda mutum zai zo da shi gwargwadon ƙwayar komayya na aiki mai kyau ko mara kyau zai gan shi a wannan rana. Allah subhanahu wata'ala ya ishi ya yi hisabi ga kowa da kowa a wannan ranar. A wannan rana ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa a ainihin bubbuɗe fayil-fayil na kowa, tunsharu fihi dawawin, kowa za a buɗe fayil ɗinsa a ranar. Ranar ne wasu fuskoki za su yi haske, su yi fari, su ne fuskokin 'yan aljanna, fuskokin mutanen ƙwarai. Yau mata biyar da wujo wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'azaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah subhanahu wata'ala ya ce a ranar wasu fuskoki za su yi fari fat, su ne fuskokin 'yan aljanna, su ne fuskokin mutanen ƙwarai. Wata suwaddu wujuh, wasu kuma fuskokin su yi baƙi ƙirin, su ne fuskokin 'yan wuta, fuskokin waɗanda suka yi rayuwa cikin saɓon Allah. Fa amma allazina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi baƙi ƙirin, za a ce da su akafartum ba'da imanikum, ashe kun kafirta bayan imaninku, fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, waɗanda kuma fuskokinsu suka yi fari fat, fa fi rahmatillah, to waɗanda suna cikin rahamar Allah, Allah ka sa mu cikin su. A wannan rana za a bambance 'yan wuta da 'yan aljanna, za a bambance ahlul khairi wa ahlul shar. Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku masu laifi ku ware a yau. Saboda haka a wannan rana za a ware dukkan, wato kowane ƙungiya ta masu laifi, Allah subhanahu wataala zai hada su guri guda. A wannan rana Allah zai saka wa kowa gwargwadon aikinsa. A ranar ne wanda ya rayu cikin zalunci da saban Allah da bijirewa hanyar Allah zai riƙa cizon yatsa. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila.
Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. A ranar ne mutum zai riƙa cizon ɗan yatsansa, cizon ɗan yatsansa alama ta nadama, yana cewa ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila, ina ma na kama hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma na bi hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina ma na bi hanyar sunna, ina ma ban riƙi wane ya zama abokina ba, wane ɗin nan shi yayi sanadiyar batar da ni, ga gaskiya ta zo min amma shi ya karkatar da ni, shi ya hana ni binta. Allah ce wa kana shaytanu lil insani khadhula. A wannan ranar shaiɗan zai yi banza da mutumin da da anan yake zuga shi, yana masa kirari, a ranar zai ce shi ma bai san shi ba. To wannan aya da ayoyin da suka yi kama da ita wurin da muka karanta, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Wannan aya da sauran ayoyi suna tabbatar da gaskiyar abinda ahlus sunna suke a kansa na tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala as-sifatul ikhtiyariyya, sifofinsa wanda yake aikatawa da zaɓin kansa. Akwai sifatul zat, akwai sifatul fi'l. Akwai sifofi na zati kamar sifanta Allah subhanahu wata'ala da hannu, sifa ce ta zati. Akwai sifat ikhtiyariyya, sifa wato wadda take nuna wani aikin da Allah subhanahu wata'ala in ya ga dama yayi, kamar zuwa, kamar daidaito bisa al'arshinsa, kamar sauka, an-nuzul wal maji wal dhihab. Duk waɗannan suna daga cikin asifatullahi al-ikhtiyariyya. Ahlus sunna suna tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala waɗannan sifofi kamar yadda ya tabbatarwa da kansa, kamar yadda manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar masa. Suna tabbatarwa da Allah sifofin nan bisa fuskar da ta dace ko ma'anar da ta dace da azama da girma na Ubangiji subhanahu wata'ala da jalalarsa. Ba sa kwatanta wata sifa ta Ubangiji da wata sifa ta mahaluki. Babu kwatance tsakanin sifatul khaliqi wal makhluq, sifa ta mahalicci da ta mahaluki. Babu kwatance, babu daidaito ko kaɗan. Sannan kuma ba sa karkatar da wannan sifa ko su rushe ta ko su canza mata ma'ana, kamar yadda al-mu'attila masu rushe sifofin Allah suke yi, kamar yadda jahmiya suke yi, ko mu'tazila ko ash'ariya da sauransu, waɗanda suke kore sifofin Allah ko su yi wa sifofin Allah tawili, tawilin da Allah subhanahu wata'ala ma anzalallahu biha min sultan, bai saukar da wata hujja akan wannan tawilin ba. Wannan tawilin wanda in ka tsaya ka kalle shi kallo na tsanaki, za ma ka gane cewa suka ne cikin ayoyin Allah, suka ne cikin bayanin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Domin abinda mai wannan tawilin yake riyawa, ko da ya faɗa ko bai faɗa ba, haka tawilin nashi yake nunawa cewa ba za a samu shiriya cikin batun Allah da manzansa ba, amma za a samu shiriya cikin batunsu. Abinda yake cikin Alƙur'ani na sifofin Allah da abinda ya jingina wa kansa na ayyuka, ɗaukan su a yadda suke ɓata ne, sai dai a ɗauke su daga bakin su waɗannan masu caccanza ayoyin Allah, masu canza wa Allah sifofinsa. A nan ne za a samu shiriya. Babu shakka wannan suka ne ga Allah subhanahu wata'ala ko maganganun Allah, suka ne daga maganganun manzo sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa ba su da wani dalili daga Alƙur'ani ko daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake ba su damar su yi hakan. Kai ba su da wani dalili ko da na hankali. Ad-dalilul an-naqli, dalili na ruwaya ko na nassi, su da kansu abinda suke cewa nusus ɗin da suka zo a Alƙur'ani ko nusus ɗin da suka zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, zahirin nususin suna sabawa abinda su suke kai, suna nuna abinda mazhabar ahli sunna take kai. Suna ganin duk wani abin da ya zo zahirinsa a Alƙur'ani na sifofin Allah, to yana buƙatar sai an yi tawilinsa, sai an bankara ma'anarsa, sannan zai dawo ya dace da mazhaba tasu, ko a ƙara ko a rage.
Wanda wannan kuwa yana tabbatar maka da cewa wani abu ne da dukkan wani mai hankali ba zai amince masa ba. Sifofin Allah, sawa'un as-sifatu dhat ko sifatul fi'l, wani abu ne da ɗan adam baya da hannu a ciki, sai abin da ya ji daga Allah, sai abin da ya ji daga manzo sallallahu alaihi wa sallama. To dan har ya kasance ayoyin da za a karanta alqur'ani zahirinsu yana nuna sabanin abin da masu tawili suke kai, babu shakka ya nuna ba su da wata hujja kenan akan wannan tawilin alqur'ani, ba su da shi kuma a sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma muka dawo batun hankali wanda da shi suke garkuwa wajen su bankara ayoyin Allah, su ce abubuwan da yake zahirin ayoyin Allah ba su ne muradi ba, abinda ake muradi shine abinda su sa su faɗa maka, wanda ya faɗa maka nashi, wancan ya faɗa maka nashi. Kamar yanzu nan, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamam, sai a ce an ya'tiya amrullah, ko a ce iqabullah, ko azabullah, ko a ce wani mala'ika wanda yake ɗauke da azabar Allah. Za a yi tawili iri-iri, amma ba za a yi cewa shi Allah da kansa bane ya zo, saboda suka ce in aka yi haka an ce Allah yana motsi, motsi ko a gurinsu suna cewa sifa ce ta hadisi fararre, Allah ko ba fararre ba ne, saboda haka ba a sifanta Allah da motsi. Duk wata sifar da za ta nuna motsi sai ce ba za a sifanta Allah da shi ba. Don haka Allah baya zuwa, Allah baya sauka, Allah baya daidaito. To kaga wannan ƙwaƙwalwarsu ce ta ba su haka, wanda a zahiri abinda sifofin Allah suke nunawa shine tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala sifar kamala. Idan ya kasance zuwa da sauka sifa ce ta kamala, ba sifa ce ta naƙasa ba, to Allah shi ya fi cancanta a sifanta shi da sifar kamala. Walillahi al-mathalul a'la. Yau da za a ce ga wannan yana tafiya sanda yake so, ya je inda yake so, ya dawo inda yake so da zaɓinsa, ga wannan ba iya motsawa nan da can, waye yake da kamala a cikinsu? Wanda yake zaune baya iya zuwa ko ina sai an ɗauke shi an aje shi an ɗauko shi an, ko wanda yake iya tashi ya je inda yake so? Babu shakka wanda yake tashi ya je inda yake so. Yanzu ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya bashi damar ya motsa daga nan ya je can da zaɓin kansa da raɗin kansa, za ka haɗa shi da robot wanda gashi nan dai an yi shi kamar mutum, in aka matsa shi ana so ya yi gaba ya yi gaba, in aka matsa shi ya riƙa yin baya baya zai yi, in aka matsa shi ya riƙa tsuguna tsugunan zai yi. Wanda aka yi shi don ya yi tafiya ko da wanda aka yi shi don ya yi aiki, aikin da aka yi shi ya yi shi zai yi. In ka ɗauke shi ka aje shi a inda wannan ba zai iya wani aikin ba wannan ba. Saboda ka kaga ai babu kamala a nan. Saboda ka sifofin Ubangiji subhanahu wataala duk sifofi ne na kamala. Duk abin da tunaninka zai baka cewa kamala ce, to Allah shi ya fi cancanta da wannan kamalar fiye da yadda kake tunani. Duk abin da kake ganin ka tabbatar da cewa na kasa ce, to Allah subhanahu wataala shi ya fi nisa da wannan nakasar, shi ya fi cancanta a kore masa wannan nakasa. Don haka sifofin Allah waɗanda suke da alaƙa da zatinsa da sifofinsa wanda suke da alaƙa da wasu ayyukan da suke da alaƙa da mutane da halittunsa, dukkan su kamala ne. Idan suka ce a tabbatar da irin waɗannan sifofi akwai tashbihi a ciki, akwai kwatanta Allah da jiki ko kwatanta Allah da wani mahaluki, to abinda za a gaya musu shine alkalamu fi sifati kalkalami fi dhat, ko far'un anil kalami fi dhat. Yadda kuka san cewa Allah yana da zati, babu wata firka, babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da suke dangantuwa da musulunci da ta korewa Allah subhanahu wataala sifantuwa da zati. To an san cewa Allah yana da zati, haka nan halittunsa ma kowa yana da zatinsa. Zati shine irin yadda Allah subhanahu wataala ya gina mutum, da yadda ya gina dabba, da yadda ya gina dutse. Waɗannan duk zawat ne. Allah subhanahu wataala yana da zati, kowa ya fahimci cewa Allah yana da zati, zaka ji ce dan zatin Allah, wanda babu ba wanda baya faɗar haka. To in har ka tabbatarwa da Allah zati ba irin sauran zatin mutane ba, to ka tabbatar masa da sifa la kasifat. Falillahi zatun la kazawat, falahu sifatun la kasifat. Saboda haka duk abinda ka tabbatar, domin zaka iya cewa ka tabbatar da wasu ka kore wasu.
Akwai waɗanda suke tabbatar da wasu su kore wasu. Ce me yasa kuka tabbatar da waɗannan kuka kore waɗannan? Ce mun tabbatar da waɗannan ne saboda su babu tashbihi a ciki, babu kwatanta Allah da wani mahaluki, shi yasa muka tabbatar da su ga Allah. Su kuma waɗannan mun kore su saboda muna ganin akwai wani abu na kamanceceniya in muka tabbatar da su a bisa zahirinsu, don haka muke kore su mu tawilin su. To abinda za a ce musu, waɗannan da kuka tabbatar kuka ce babu kamanceceniya a ciki, wanda yake tabbatar da waɗancan sifofin zai ce kuma da wanda kuka tabbatar akwai kamanceceniya ɗin. Kun tabbatarwa da Allah ji, kun tabbatarwa da Allah gani, kun tabbatarwa da Allah magana, kun tabbatar masa da irada, kun tabbatar masa da ƙudura, kun tabbatar masa da samuwa. Waɗannan duk abubuwa kun tabbatar masa da rayuwa. Waɗannan sifofi guda bakwai da kuka tabbatar, ai duka duk mahaluki ko kuma wasu daga cikin halittun Allah an sifanta su da waɗannan sifofin. Yadda aka sifanta Allah subhanahu wataala da ji da gani, wa huwa samiul basir, haka nan Allah subhanahu wataala ya sifanta ɗan adam, wa ja'alnahu sami'an basira. Kaga Allah ya sifanta wannan kansa da as-sami'ul basir, ya sifanta ɗan adam ma da sami basir. Abinda zaka babu amsa anan shine ka ce ai da wato jinsa da ganinsa ba irin jin ɗan adam bane. Jin ɗan adam daban, ganin ɗan adam daban, koda sun yi tarayya a suna, amma kowanne da irin nashi jin. To irin wannan ansa ce dai mu ma za mu bayar. Saboda da muka ce Allah yana zuwa, da muka ce Allah ya daidaita, sai muka ce ba irin daidaito irin naka ba, ko irin zuwa irin naka, wanda ya dace da jalalarsa. Mu dai ya faɗa mana yana yi, don haka mun yarda mun tabbatar, a antum a'lamu amillah. Saboda haka ba mu da ja akan wannan. Kai da ka ja, kai ka shiga tawili, kuma sai ka tabbatar da wasu abu, ka tabbatar da wasu abubuwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mahaluki da irin waɗannan sifofi. Allah ya sifantu da rayuwa, ya sifanta wasu da rayuwa. Amma rayuwar mahaluki ba irin rayuwar Allah ba ce. Rayuwar mahaluki tana da da can babu shine ya samu. Kuntum takfuruna billahi wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum. Rayuwa ce wacce sabaqaha adamun wa yalhaquha fana. Da can babu shi, sannan kuma daga baya zai zo ya ƙare. Amma rayuwar Ubangiji subhanahu wataala ba ta da farko, sannan kuma ba ta da ƙarshe. Saboda kaga duk sunan su rayuwa, amma haƙiƙanin wannan rayuwa ta sha bamban da ta waccan. Saboda haka dukkan wani abin da aka sifanta Allah, to ka ɗauke shi akan wannan ma'aunin. An sifanta Allah, ya sifanta kansa da hannu, bal yadahu mabsutatan. Ya sifanta kansa bima khalaqtu bi yadai, lima khalaqtu bi yadayya, tabarakalladhi bi yadihi almulk. Ya sifanta kansa da hannu, to shikenan ka tabbatar masa da wannan sifar. Amma kakka ce irin hannun wani ko irin hannun mahaluki. Kamar yadda kasancewa a cikin halittu wanda kake iya gani, za a ce ɗan adam yana da hannu, za a ce raƙumi yana da hannu, za a ce sauro yana da hannu, amma kowa da irin nashi hannun. Hannunka ba irin na sauro ba ne. Da an ce hannun sauro, to ba za ka kawo cewa to an kwatanta sauro da kai ba. A ce kafar sauro, za ka dubi taka ka ce to ko irin tawa ce. Jingina abin zuwa ga sauro ya nuna cewa wani abu ne daban, ko da sun yi tarayya a suna. Al-ishtiraku fil asma la tastalzimu al-ishtiraku fil haqa'iq. A haƙiƙa za a iya samun bambanci, kamar abincin duniya ne da abincin aljanna. Za a gaya maka a cikin gidan aljanna akwai lahmu tayrin, abincin da naman tsuntsaye. Naman tsuntsayen aljanna irin nan ne? A ce akwai kayan marmari, kayan marmarin aljanna irin nan ne wanda kake saya a bakin titi? Ba irin su ɗaya ba. Amma kuma baka isa ka ce babu ba. Ka ce tun da mu nan an kayan marmari muna gani, wani lokaci mu saya rubabbe, wani lokaci ba zaki, wani lokaci a damfare mu, to babu a lahira, ba na aljanna ba kayan marmari. A'a, kayan marmari sai dai a kawo maka shi yayi kama wa utubihi mutashabiha, kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Da an kawo musu ayaba an aje, su ce ah, ashe ma kuma kuna da ayaba, anan ma akwai ayaba. Hadha alladhi ruziqna min qabl, sai sun ci sai su ji kawai ashe kama ne, amma da bambanci. To saboda aka dan an yi tarayya a suna, ashe yake nuna ai tarayya a hakikanin abu ba.
Saboda ka kore wa Allah sifofinsa saboda kawai ya sunan yayi kama da wata sifa ta mahaluki, wannan ganganci ne wanda bai dace a ce mai hankali yana yin sa ba. Saboda haka duk abin da ka tabbatarwa da Allah, mai jayayya da kai zai iya cewa wannan abin sai ka kore shi saboda akwai wani mahaluki da ya sifantu da wannan hannu. In ka bashi ansa cewa ai ka tabbatar masa da shi bisa yadda ya dace da shi, to sauran ma da ka kore su ma sai ka da ka tabbatar da su yadda ya dace da jalalar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka sai za ka samu duk waɗanda suka tabbatar da wani abu na sifofin Allah, suka kore wani abu na sifofin Allah, za ka same su tufka da warwara suka yi, tanaqudi suka yi. Abu ne wanda babu abin da yake tabbatar da shi a nassance, babu abin da yake tabbatar da shi a hankalce. Wannan aya Ubangiji subhanahu wataala ya jingina wa kansa itiyan, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam. Hadisi ya tabbata da na fara budewa da shi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara cewa zuwan nan shine zuwan Ubangiji ranar gobe kiyama li faslil qada, ranar da Allah zai hukunci tsakanin bayinsa, zai zo shi da mala'iku. Shine wanda Allah subhanahu wataala ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku. Kaga akwai zuwa na Ubangiji, akwai zuwa na mala'iku. Ba za ka fassara zuwan Ubangiji cewa mala'iku ake nufi. Wa jaa rabbuka, ba amru rabbika ba. In Allah yana nufin amru rabbika din zai faɗe shi ƙaro ƙaro, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Saboda in ba shi da kansa yake nufi ba sai ya faɗa, kamar yadda ya faɗi zuwan mala'iku, ya faɗi zuwan kansa, ya faɗi zuwan wani ɓangare na ayoyinsa. Saboda ka canza maganar Allah saboda mutum yana jin ba ta yi daidai da hankalinsa ba, wannan ganganci ne babba. Al-Fakhr Ibn al-Khatib Ar-Razi yana daga cikin waɗanda suka yi shahara, suka tumbatsa ƙwarai da gaske wajen bankara sifofin Allah subhanahu wataala da tawilinsu. Kusan yana daga cikin al-asatin, yana daga cikin jima-jiman malaman ash'ariya. Ibn Taymiyyah yana cewa da ya ga dama da zai iya yin mazhabar kansa a cikin harkar ilmul kalam, ba zai tsaya ta hidimta wa mazhabar Abul Hasan al-Ash'ari ba, da tashi zai kafa, saboda yadda ya yi zurfi a cikin sha'anin falsafa da sha'anin ilmul kalam, ya zo da wasu abubuwan da na bayansa ba su zo da shi ba. Shi kansa ya zo da wasu ƙare-ƙare a hanyoyin barin ayoyin Allah da sifofin Ubangiji, ya zo da wasu hanyoyin sababbi inda ya ga dama sai mazhabarsa ta kansa. Amma ƙarshe ya dawo yana nadama da lokacinsa da ya ɓata, yana cewa zai mutu kamar wato bi imanil ajais, wato yana burin ma ya mutu da imani irin na tsofaffi, irin imanin tsofaffi. An ce musu akwai Allah, ba sa kawo wani abu na shubha a cikin tunaninsu. Duk abin da za a gaya musu na sifar Allah ba za su kawo wani abu su ce to wannan sifar za ta yi kama da tamu, za ta yi bara mu kore ta. A'a, za su yi imani na fitra. Saboda haka Fakhruddin Razi a cikin littafinsa Mafatihul Ghaib da ya zo kan wannan aya sai ta koro tawili iri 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 da aka yi ma wannan aya. Shi an ya'tiyahumullahu, Allah ya zo, wasu ce ana nufin mala'iku, wasu ce ana nufin umarnin Allah, wasu ce ana nufin azabarsa. Da ya kawo har ya kawo guda biyar, sai da ya zo na shida ya ce to shi na shidan duk ya fi masa ma, na shidan ya fi masa kuma ya fi fitowa ƙarara. Ya ce in aka koma baya, bayan wato ayoyin baya inda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi kaffa, ya ce alladhina amanu ɗin nan, ya ce su sun fassara ta da cewa ahlul kitabi ake nufi. Saboda haka wannan aya ya ayyuhal ladina amanu khulu, ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffa, ce wannan aya ana nufin ahlul kitabi, ana nufin yahudu. Don haka fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu anna Allaha azizun hakim, wannan ma yahudawa ake nufi. Idan kuka karkace bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku, to ku sani Allah mabuwayi ne mai hikima. Ce wannan ma magana ake da yahudawa. To sai ya zama na wannan ma hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami, Yace ita ma wannan mu yadda Yahudawan ake nufi, su ne ake ba da labarin abin da suke faɗa. Wato kamar su Allah yana cewa ba za su karɓi addinin ka ba ya Rasulullah, suna nan suna jiran sai lokacin da Allah ya zo a cikin inuwoyi na gizagizai da kuma mala'iku. Wato sun yi wa annabi sharaɗi cewa ba za su yi imani da shi ba har sai Allah ya zo fi zulalin min al-ghamami. Ya ce maganar Yahudawa ce Allah yake ba da labari, sharaɗin da Yahudawa suka kafa wa manzon Allah ne Allah yake faɗa, kamar yadda suka kafa wa annabi Musa irin wannan sharaɗin, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Ta ce ba za su yi imani da annabi Musa ba sai sun ga Allah ɓaro-ɓaro. Ce to wannan hikaya ce ta halin Yahudawa, saboda haka inda haka ne kawai mu bar ayar a zahirinta, ba ma sai mun yi tawilinta ba. Da can ana ta kokawa ya za a yi tawilin ya tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamami. To in dai har mun fahimci ashe ma Yahudawa ake magana, su ne suke wannan maganar, ya ce to sai mu bar ayar yadda take, ba sai mun yi tawilinta ba, mu bar ta akan zahirinta, saboda daman su Yahudawa suna kwatanta Allah da halittunsa, suna halatta wa Allah, wato suna sifanta Allah da siffar zuwa da siffar tahowa. Suna cewa Allah subhanahu wataala yayi tajalli ga Musa alayhi salam a dutsen Tsuru fi zulalin min al-ghamam, a cikin inuwoyi na gizagizai. Wannan tasa suka nemi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi ma inda gaske ne shi manzon Allah ne, sai Allah ya taho ya fito ya bayyana a cikin gizagizai, inuwoyi na gizagizai, sannan za su yi imani da shi. Yace to kaga su daman suna kwatanta Allah da wasu makhluqin, suna bisa mazhabar tashbihi. Yace to tunda haka ne ba mu buƙatar sai mun yi tawilin wannan aya ko mu ce wannan lafazin majazi ne, a'a, mu bashi yadda yake, domin aqidar Yahudawa ce Allah yake bayani. Kaga ya ɗauke maganar Allah, hal yanzuruna illa an ta'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamam. Ace aqidar Yahudawa ce Allah yake faɗa, amma ba wai ana tabbatarwa da cewa haka abin yake ba. Yace to wannan jiran da suke yi Allah ya zo, Allah a cikin ayar bai nuna mana su masu gaskiya ba ne ko marasa gaskiya ne akan wannan. Saboda haka ba za mu tsaya mu ɓata lokaci ba da cewa sai mun yi tawilin maganar su. Wannan ita ce maganar Al-Fakhruddin Razi, Fakhruddin Razi Ibn al-Khatib a cikin tafsirin sa Mafatihul Ghaib. In ko kula mun yi maganar lokacin da muka zo a tafsirin ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi kafa, mun kawo maganar cewa wasu sun ce Yahudawa ake nufi, Yahudawa musulminsu ko wanda ba musulminsu ba, duk mun faɗa, amma duk maganganu ne masu rauni, babu wani abu da ya tabbata. Saboda haka sun shi a nan sai ya koma ya fake akan wannan tafsirin wanda bai tabbata ba, ya gina kuma abin da ya zo baya akan wancan tafsirin wanda yake gurɓatacce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Bayanu Talbisil Jahmiya a cikin sifili na shida, sifili 10 ne, wanda a ciki ya yi raddi ne ga Fakhruddin Razi a cikin wani littafinsa abin nan Bayanu Ta'sis ne, wani at-Ta'sis. To a cikin sifili na shida, 311 har zuwa 317, Ibn 16, Ibn Taymiyyah ya raddin wannan maganar, inda yake cewa duk wanda ya kula da maganar nan zai san wannan magana a cikinta akwai wa Allah ƙage, akwai wa littafin Allah ƙage. Ya zai ɗauki maganar da Allah subhanahu wata'ala yake yi da muminai, ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kaffa, ya ce da Yahudawa Allah yake nufi, wanda a da'iman Ubangiji subhanahu wata'ala yana bambance tsakanin kiransa da muminai da kuma kiran da Yahudawa. A cikin surar Allah ya kira Yahudawa a gurare, ya bani Isra'ila, Allah yake kiransu, ko ya ahlal kitabi, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, qul ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu wal injil illa min ba'dihi afala ta'qilun, ya ahlal qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Allah yana kiran su da ya bani Isra'ila ko ya ahlul kitabi, amma duk inda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu to yana nufin mu'minai Ba yana nufin ahlul kitabi ba. Amma a nan a ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffa, ka ce ahlul kitabi ake nufi, ka canza salon yadda Allah subhanahu wataala yake kiran ƙungiyoyin, waɗannan ƙungiyoyi daban-daban. Ƙungiyar muminai ga yadda yake kiranta, ƙungiyar ahlul kitabi ga yadda yake kiransu, lokaci guda ka zo ka canza wannan. Yace babu shakka wannan canza littafin Allah ne, tabdilu kitabillahi ne. Yace ka duba ai gaba da Allah zai yi magana akan Yahudawan, sunan su ya faɗa, sal bani Isra'ila. Ai da ka sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin. Sai ka ce sal allazina amanu, bai ce sal allazina amanu ba, ce sal bani Isra'ila. Saboda ka kaga a can ashe ba da su yake ba. Yace to in haka ne dan me a nan ya kira wasu bani Isra'ila? Ce dan haka waccan aya Allah subhanahu wataala ya kira mu'mine ne su shiga musulunci, wato su riƙe gaba ɗaya shari'un musulunci, kar su riƙe wani ɓangare su bar wani ɓangare, su shiga gaba ɗaya cikin addinin musulunci. Allah ya ce da su fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu anna Allah azizun hakim. Ku mu'minai ku karma addinin musulunci, ku riƙe gangam, duk wani abu na shari'a ku riƙe shi. In kuka karkace bayan hujjoji bayyananu sun zo muku, to ku sani Allah fa azizun ne hakim. To shin Yahudawa waɗanda daman can karkatattu ne, suna kan kafircinsu, suna kan ɓatansu, za a zo ana ce musu fa in zalaltum, in kuka karkace, wata karkata kuma? Kaga in ka ce da su ake, to kuma ya za a dawo ana ce musu fa in zalaltum, in kun karkace? Dama su karkatattu ne, ba magana wa in kaga wannan ya nuna tun farko da mu'minai ake. Saboda haka mumini shi za a ce in ka kuskura ka karkace, amma ba Yahude ba. Wanda karkacewa zaka nema a wajen Trump? Ka ce in ka karkace, wace karkacewa ko zai yi wanda yayi? Sannan ya tashi sai ya ɗauki wannan ayar hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam, sai sanya ta a cikin aqidun Yahudawa marasa kyau na cewa suna jingina wa Allah sifofi waɗanda suka yi kama da sifofin halittunsa. Ya ce to kaga wannan magana ce wacce Allah subhanahu wataala ya razanar da muminai da ita. Allah ya yi wannan magana don ya razana muminai da ita, ya tsorata su, amma sai ya canza wannan, sai ya mai da shi wata aƙida ce mummuna ta Yahudawa. Babu shakka Ibn Taymiyyah yake cewa wannan yana min a'zamil kadhibi wal iftira'i ala rabbil alamin, yana daga cikin mafi girman ƙarya da yi wa Allah ubangijin halittu wato ƙage. Yace wannan baya buƙatar ma wani dalili, su kansu Yahudawan ma ƙarya yake musu, domin babu wani wanda ya taɓa ruwaitowa cewa Yahudawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun ce ba za su yi imani da shi ba sai Allah ya zo fi zulalin min al-ghamami. Babu wata ruwaya da ta taɓa zuwa haka. Yace malaman tafsiri da malaman sira da malaman magazi da malaman hadisi sun faɗi irin maganganun da Yahudawa suka yi ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin bukatun da suka yi ta bijirarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama iri-iri. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna da su a Madina, ya yi rayuwa tare da su, sun masa tambayoyi daban-daban, suna nan a rubuce cikin littattafan tafsiri, littattafan hadisi, littattafan sira, littattafan magazi. Amma babu inda aka taɓa ruwaitowa cewa daga cikin bukatunsu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sun sharɗanta masa cewa sai Allah ya zo fi zulalin min al-ghamami sannan su imani da shi. Babu wannan. Saboda ka kaga al-Fakhr Razi anan su ma ya musu ƙarya, in ji Ibn Taymiyyah, ya ce su ma ya musu ƙarya, ya faɗa abin da ba su faɗa ba, ya ce sun faɗa. Sannan maganarsa, ya ce maganarsa da yake yi na cewa Yahudawa suna cewa inna Allaha tajalla li Musa alaihi salam fi zulalin min al-ghamami inda turi ko ala turi, ya ce wannan ma babu wanda ya taɓa jingina musu. Allah dai bai faɗi haka ba. Allah bai ce Yahudawa suna da wannan aƙidar cewa Allah ya sauka ko ya yi tajalli ga Annabi Musa a dutsen Turu fi zulalin min al-ghamami ba. Allah bai faɗi haka game da Yahudawa ba. Kuma in ya faɗi haka Kamar Yahudawa kenan suna cewa baya ga Annabi Musa alaihi salam da ya yi magana da Allah subhanahu wata'ala a dutsen Ɗuru, wasu annabawan ma sun yi, don haka suke jiran shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi sannan su yarda da shi. An san Yahudawa ba Annabi Musa alaihi salam kawai suka yi imani da shi ba, duk annabawan Banu Isra'ila sun yi imani da shi. Annabi Isa da Annabi sallallahu alaihi wasallam su kaɗai da Yahuda ba su yi imani da su ba. To sauran annabawan da suka yi imani da su, su ma sun sharɗanta musu ne sai da Allah ya zo fi zulalin min al-ghamami suka yi imani, wanda suka riƙe wannan a matsayin wani dalili ko wata hujja da za su yi amfani da ita a kowane lokaci, kuma suka yi amfani da ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka babu wannan. Saboda ka faɗar wannan game da Yahudawa ba gaskiya ba ne. Na'am, Allah ya ba mu labari sun ce arina Allah jahra. Saka abin da suka nema shine Annabi Musa ya nuna musu Allah baro baro, amma babu inda suka nemi cewa sai Allah ya zo fi zulalin min al-ghamami sannan su yi imani da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Yace amma maganar sa ta cewa Yahudawa addinin su addinin tashbihi ne, suna cewa Allah yana zuwa yana tahowa, waɗannan abubuwa duka akwai su a cikin littafan Yahudawa, saboda haka su ma sun ginu akan tashbihi. Ibn Taymiyyah yake cewa babu shakka a cikin Attaura akwai sifofin da su waɗannan suke kiransu tashbihi. Akwai irin wannan sifofi na zuwa, na saukowa a cikin Attaura, kuma suna nan kamar har yanzu kamar yadda suke, inji Ibn Taymiyyah. Yace to wannan abubuwa da za mu karanta a cikin Attaura, in ma dai ya kasance abu ne saukakke daga Allah, Allah shi ya saukar da wannan abun, yana cikin maganar da Allah subhanahu wataala ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam, ko kuma a'a yana cikin abin da Yahudawa suka canza suka ƙara a cikin Attaura. To don haka in na farko ne yana cikin abin da aka saukar musu, kaga kenan abin da waɗancan suka kira tashbihi shine gaskiya, tunda littafan Allah, abin da duk Allah ya saukar a littafansa gaskiya ne, babu ƙaryatawa. In kuma suka ce a'a, ai waɗannan abubuwa Yahudawa ne suka shigar da su, ba sa ciki, to sai a ce da su to ai kuwa da haka ne da Allah ya yi musu inkarin waɗannan abubuwa, tunda har ya yi musu inkarin abin da ba su kai wannan ba. Allah ya yi wa Yahuda inkarin abubuwa da yawa da suka yi wa Allah, suka sifanta Allah ko suka yi na laifuffuka a cikin littafin Alƙur'ani, wanda ba su kai laifin kwatanta Allah da wani mahaluki ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu inkarin akhdhur riba, cin riba, cin dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba. Allah ya musu inkarin sifanta Allah da gajiyawa da suka yi, sifanta Allah da rowa da suka yi. Ubangiji ya musu inkarin wannan. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu lahum dhuqu 'adhab al-hariq. Wa qalat al-yahud yadu Allahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. Waɗannan duk sifofi ne waɗanda a da a baya Yahudawa suka riƙa jingina wa Allah, kuma Alƙur'ani ya yi inkarinsu, ka ya inkarin zunubai da Yahudawa suka riƙa yi. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Fa bi dhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu an wa aklihim amwal an-nas bil batil dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya fafaɗi laifuffukan Yahudawa iri-iri, amma babu guri guda da muka ji ya aibanta musu sifanta Allah da sifar maji ko an-nuzul ko al-istiwa. Inda kuwa wannan abin aibantawa ne, to su yafi cancanta Allah ya aibanta, ba maganar riba ba, ba maganar cin dukiyar wani ba bisa gaskiya ba, ba maganar wani zunubi da za su yi ba. Allah kuwa baya manta wani abu, wa ma kana rabbuka nasiya. Ce to wannan shi yake nuna maka cewa Dalili ne da yake tabbatar maka da cewa waɗannan sifofi sifofi ne tabbatattu. Allah subhanahu wataala ya saukar da su ba a cikin Alƙur'ani kaɗai ba, har a cikin littattafan da suka gabata. Ba sa daga cikin abubuwan da Yahudawa suka ƙirƙira ko kuma suka ƙaga ko suka canza. Bal Allah subhanahu wataala ya zarge su da cewa sun riƙa ɓoye wasu abubuwa ko su riƙa canza, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna caccanza maganganu daga mahallinsu fiye da yadda su waɗannan da ake tataɓurza da su suke canzawa. Yahudawa su suka ƙware ma wajen jirkita maganar Allah, su yi tawilinta, su canza ta, su bankara ta, su sake mata fuska. Yahudawa su suka shahara da wannan fiye da yadda waɗannan da suke jinginuwa da musulunci suka shahara. Da yawa daga cikin wasu abubuwa ma da Jahmiya suka zo da shi, ai daga wajen Yahudawan suka samu. Aljaham ibn Safwan ya karɓi wannan mazhabar tashi ta rushe sifofin Allah da sunayen Allah subhanahu wataala, ya same ta ne daga Alja'ad ibn Dirham. Shi kuma Alja'ad ibn Dirham ya karɓe ta daga wani mutum da ake kira Bayan ibn Sam'an. Shi ya karɓi wannan mummunar aƙidar daga Bayahudan nan da ake kira Talut, ɗan uwan 'yar uwan Labid ibn Asam, wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri. Wannan shine isnadin ita wannan aƙida ta ciccanza sunayen Allah. Asalinta daga Yahudawa yake. To za ku tuhumu Yahudawa da cewa su ne suka zo da wannan, wasu kuma suka zo suka ɗauka a wajensu. Su suka riƙa ɓoye waɗannan abubuwa. Waɗanda kuka gani su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar a cikin littafinsa. Saboda haka abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa haka yake, babu canji. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.